Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Brilliant, another episode na shirin mai suna Political Review, 24 hours to go, election 2020 daga Ghana. John Dramani Mahama da kuma Nana Akufo-Addo suna sprint to the finish line. Within 24 hours, mutanen ƙasar Ghana za su je su vote, su zaɓe wa zai zamo the next president of the Republic of Ghana. Two men, tsakanin mutane biyun ga ɗaya zama president, shine John Dramani Mahama koko Nana Akufo-Addo ya retain kujeran nan. Wane ne? No one knows, no one knows. Amma akwai figures da yake muna duban cikin figures nan, sannan kuma muna monitor wato event, muna kuma gauge temperature da ke cikin Ghana. Ku my brothers and sisters, muna live on Qibla FM. Za mu zo mu duba wannan figures nan one more time gabanin lokacin wannan 24 hours period da za a buɗe polls nan, mutane su line up, su je suna vote, su jefa wannan kuriyar na a duba wa zai ci. Kuma at the end of the day, mutum da ya zai ci. Two candidates sun gama kare-karensu, sun gama campaign, sun koma gidajensu, yanzu suna zaune da family members su da kuma friends, suna duba me zai faru yanzu. 24 hours to go, election 2020 daga Ghana. Ku gyara zaman ku, ku kira kuma brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Qibla FM a wannan lokaci. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu a in kamis na jiya na shakan jiya. Za mu ci gaba, ku gear up. Let's go. Awesome, awesome, thank you. Wanda kuke sauraron mun Qibla FM, kamar da muka gaya muku, mu muka alkawali mun ta dube-dube figures da mu duba kuma wato temperature da ke cikin ƙasar Ghana da Africa, West Africa region na musamman. Attention kowa yana kan Ghana. Manyan-manyan mutane sun shigo Ghana, suna son su a yi wannan processing nan in a very peaceful manner. Former president na Liberia, Her Excellency Johnson Sirleaf, tana wurin nan, tana cikin shanin, tana son ƙasar Ghana, tana son Africa. Aka kuma manya-manyan mutane, former president of Nigeria, Obasanjo da sauransu, dukansu hankalinsu na kan shanin Ghana, ba su son tashi hankali daga Ghana. Brothers and sisters da suke Nigeria, suke Cameroon, suke ina ne ko ina cikin Africa, suna wish Ghana well, suna so a yi wannan zaɓen lafiya, a kare kuma lafiya. Wannan sunan kirki da Ghana ya riƙa in ya zo wurin democratic processing nan, suna fata Ghana ya maintain, ya so Africa to continue to be proud of wannan good credentials nan. Za mu duba wannan figures na election na Ghana gabanin mu ci gaba. Wani election ne da yake ya yi kama da election da ake yi daga Nigeria da sauran wurare. Muka wannan magana muna nufin system wise, yadda system yake, system yadda yake aiki, kamar yadda majority ke carry wannan vote nan by popular vote, irin yadda kuma na Ghana yake kenan. Bi ma'ana, tsakanin candidates da suka saya for president, wanda zai samu 50% plus one vote, mai shi ya ci election nan first round. In ba samu wanda ya samu 50% plus one vote ba, ya kamata a koma second round. To second round na ana cire mutane guda biyun da suka zo first and second, su za a cire su je su saya takara na second round nan. To wannan second round nan, wannan lokaci wanda ka ci ka gama. Kuma wannan wurin lokacin nan kuma sauƙi ne ka ci wannan majority voting nan, sauƙi ne. In the history of Ghana, second round vote an split abin nan 50-50. J.A. Kufuor, NPP, ya je second round in the year, I believe, 2000, ya tafi second round. Wannan shekaran da ya tafi second round, gaskiya sai ya defeat John Atta Mills in the year 2000. Ya defeating shi second round kenan.
Amma ana nan ana nan, sai aka zo kuma wani shekara kuma da John R. Mills kuma ya zo ya defeat Nana Akufo-Addo second round. Shi kuma ya yi mishi haka nan in the year 2008. Nana Akufo-Addo ya ci first round, bai ya kasa ya samu 50 plus 1. Aka je second round, shi John R. Mills ya fito from behind, ya zo ya doki lead na ya ci wannan election nan. Since wannan lokacin nan ba samu wani second round election da Ghana ba. John Dramani Mahama da ya zo 2012, boom, shi doki abin nan. Shi kuma ya yi kiran shi a sitting president Nana Akufo-Addo, da shi kuma ya zo 2016, boom, sai doki abin nan. Shi sa wannan historically wannan two runner-ups na unsplit parties guda biyun nan sun samu 50% each, sun ci ɗaya ɗaya. Amma election na Ghana baki dai da aka taba yi tun da aka soma wannan zabe-zaben, ina ce mu muku wannan bayani yanzu kuma waɗanda kuke saurara mu kan radio equipment ba ku gan screen na ba, wanda kuke kallon wannan shiri kuma kan YouTube channel na Qibla FM da kuma Facebook page na Qibla FM, kun gan wato electoral map na ƙasar Ghana. Wannan map yana nunawa tun da aka soma election Ghana. Za mu ga nan maps ke da 1992 election outcome nan shi ke ga wannan election NDC suka win. JJ Rawlings shi ya win election 1992 for the NDC. Aka zo kuma in 1996 again, JJ Rawlings shi ya win wannan shekaran ga 1996, ya win election nan for the NDC. In the year 2000, wani mutumin da ake kiran shi J.A. Kufuor ya zo ya win election ga wannan shekaran ga for NPP, year 2000 kenan ya win wannan election nan. Gashi nan mapin da ya draw anyan da ya bi. Sa'annan in the year 2004, Atta Mills ya yi zafi yana so ya ci, amma suka je second round, outcome shi ke ga J.A. Kufuor ya retain kujerar nan, bai sauke ba, ya ci wannan election, ya complete two terms, 2000 to 2008 he served as president of the Republic of Ghana. Kuma ya ci election 2000 and 2004, 4 years term each. Da muka zo kasa nan 2008, Atta Mills ya komo da NDC back, suka win election 2008. Atta Mills ya ci. Kuma Atta Mills waye defeat? Ya defeat current president Nana Akufo-Addo. Atta Mills ya defeating shi. Da Atta Mills ya ci 2008 election, shi Atta Mills ya mutu. Da ya mutu, shi John Mahama ya doki mulkin, ya karkare sauran shekarun da ya sauran a cikin wannan term, first term Atta Mills. Da ya gama wannan, shi da kanshi ya saya election. Shi John Mahama ya saya, yana neman mandate for himself in the year 2012. Da shi kuma ya win, ga anyan da ya biya win da shi, very identical da wato anyan da Atta Mills ya bi, not 100% but very close. Sa'an nan in the year 2016, Nana Akufo-Addo, incumbent, ya zo ya ce a'a, a John Mahama koma gefe, bai ba shi dama. Shi ya win election na shi Nana Akufo-Addo da ya win 2016, ga mapping da ya draw. To based on wanga election guda guda 7 da Ghana suka hold tun the year 1992, NDC sun ci huɗu, NPP sun ci uku. NDC again sun ci 92, 96, 2008 and 2012. NPP suka win 2000, 2004 and 2016. Shekarun kenan. Yanzu in ana duba wayanda suke siya takara, da yawansu presidential candidates suna duba wani anya za su bi, irin anyan wani winning candidate za su bi su kuma su win election da shi.
To, J.A. Kufuor ya ba NPP su map da shi ya biya ci two election da. To, wannan anyan nan suke ƙoƙari su bi su kuma su ci election. Gashi nan muka duba abin da Nana Akufo-Addo ya yi in 2016, ya bi anyan daidai da shi J.A. Kufuor ya bi wurin ya bi shi ya ci wannan election na. More especially muka duba abin da Kufuor ya yi in the year 2004, shi daidai daidai Nana Akufo-Addo ya repeat in 2016. Gashi nan map nan, dominance level nan ya yi very identical. Bai bi shi yadda ya yi 2000 ba, amma 2004 ya matching shi based on the map. Gashi nan ya inda ya bi ya dominate a wurin, shi kuma Nana Akufo-Addo ya bi shi kuma ya dominate ya ci election nan. Da wuri ɗayan da yake NDC suka samu dominance a cikin 2016 da 2004 comparison ga shine Volta Region. Wurin suka dominate, NDC sun win northern regions da Upper East and Upper West kuma sun win wurin nan, amma bai yi enough to make them bring them to power ba. Kana need ka ci wannan Eastern, Central Region, Western Region areas in na very critical. Greater Accra Region, wannan wuraren na very critical. Ashanti Region wurin kuma obviously ya tally ya ba NPP vote, amma kamar yadda ba mu kidaya wato Volta Region, haka kuma muke dismiss, muke ba mu duban Ashanti Region too much cikin lissafin na. Amma akwai wani minimal da ya kamata su deliver. Each party suna da wani, ko da yake ka give up a Volta Region da Ashanti Region da, at the same time wannan kana da wani point da ya kamata ka samu wurin nan da zai zo ya add up nationally ya baka election na. Shi yasa nan John Dramani Mahama da NDC sun sani sarai kamar ba su su win Ashanti Region. Haka kuma Nana Akufo-Addo da kuma NPP sun san kuma kamar this election ba su su win Volta Region, amma suna son su compete. NPP na son su compete daga wato Volta Region, haka kuma NDC su ma suna son su compete daga ina? Daga wannan wuri Ashanti Region. Vital. In abin ya yi blowout ya zo ya affecting ka nationally. Shi yasa even though ka give up wannan wuraren nan, based on wannan popular voting nan, kai dai kana need ka samu rabonka wurin nan, Ashanti and Volta, sannan ka koma da sauran nan other places ka add su up, ya pay maka great dividends. Amma ka dismissing su outright, abin kuma je zama wani landslide, ya historic, ya je kai inda yake ya kai, ka ji wuya ƙwarai. Amma not likely ya yi happen, domin abubuwa daga wurin Volta Region yana look more kamar wurin nan su maintain wannan 80 semi percent level na for NDC. Amma nan ga na Ashanti Region, a wurin NPP sun yi aiki ƙwarai, ya musu difficult su samu wannan wato mid 70s to upper 70s to 80s, ya yi difficult. Amma in suka shiga wannan ɓangaren nan, dan ya yi ma NDC kuma difficult to compete wurin nan. Ba difficult to win power ba, no, sun yi su win. NDC ya yi win even in Nana Akufo-Addo ya shiga cikin 70s or wato wannan mid 70s na, NDC sun yi su win wannan election na. How? Shine in suka shiga wannan tarko wurin nan, dan ya kamata su making shi up wanga wuraren ga sauran wanga wuraren ga, su making shi up, su make sure kaman sun seize wurin nan outright. In ba haka ba, in aka blow su nan ganga, sai nan ganga kuma suka zo suna split 50-50, 50-50 all around, then Nana Akufo-Addo ya have a great day, ya zauna yana dariya, ya ce ya ji musu ciwo daga Ashanti, ya kuma hana su cin abinci daga Western Region, Eastern da kuma Central. Ya yi very important. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site mu, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma nambobin mu da ake ya ɗauka in mutum kana da wani magana da za ka yi na karin bayani ko wani tambaya, you welcome to calling. Amma ba kowane shiri ake buɗe phone lines ba. In an buɗe, in an fada cewa an buɗe, dan za ka kira. A wannan episode kuma na shiri mai suna Political Review, 2020 election da Ghana, muna duban figures na mu duba wato chances da hanyar da yake both candidates suna da shi.
Yanzu za mu zo mu shiga mu duba wasu adadin da yake mun samu based on previous election na John Dramani Mahama. Wato historically, resume shi na electoral victory yana da very kamar shi da Atta Mills, one election kawai suka stand suka win. John Kufuor ya saya biyu ya ci. Amma tsakanin Rawlings da kuma Atta Mills, shi John Dramani Mahama ya bi anyan Atta Mills wurin, ya bi mapin Atta Mills ya bi, amma shi ya kara wani ƙoƙarin shi ta wurin Upper East and West, ya samu vote, amma ta wato Northern Region nan bai ƙoƙari wurin kamar da Rawlings yi ba, which is very disturbing. In John Dramani Mahama yana son ya step up, ya kamata figures shi daga Northern Region nan kuma ya improve. Critically ya buƙaci Central, Eastern, Western Region areas da kuma Greater Accra Region. Wannan wuraren da ya buƙaci wurin nan sosai, da kuma su Eastern Region ya buƙaci wurin nan, amma Northern Region nan ya kamata ya compete. Yana da reasons da ya kamata ya compete. Na farko, ya reflect kan shi in a very positive way, domin a northern ne unguwan shi. Shi John Dramani Mahama, hometown shi yana ta northern nan. Amma mutane kuma kar su duba cewa kamar me yasa John Dramani Mahama ya bai perform as well as Jerry Rawlings daga north lokacin nan da ya yi sai takarar ba. Me yasa? Abin da za a duba ni na farko, kan tikitin NPP nan akwai wani kuma northern kuma guda kuma wurin nan da ya shi Mahamudu Bawumia, Dr. Bawumia, wato which is former deputy governor of the Bank of Ghana. Shi kuma yana sai kan tikitin nan. Shi yasa definitely daga northern zone nan Dr. Bawumia ya ja vote ba NPP, kuma John Dramani Mahama ya ja nashi. Amma to the credit of John Dramani Mahama, da ya win election 2020, 2012, da ya win wannan election da ya outperform wato voting da Bawumia ya jawo daga north, ya ci most of the votes. Shi yasa wannan kuma John Dramani Mahama ya nuna cewa kaman between shi da wato Dr. Bawumia sun yi su battle, amma he's capable of winning the north. To ya yi wannan abin in 2012 for NDC, ya pay dividends, suka win election in 2012. Amma in 2016 bai hold ba, bai hold ba. 2016 da abin ya faru a wato support to north na ya turn ya komo kuma back to the NPP. To John Dramani Mahama yana need to work hard wurin na yi repeat wannan wato level da ya samu 2012 na, domin in bai win wurin bai keeping shi close, amma in bai win north nan ba, ya kamata ya zo ya samu bigger wato margins kan kasan ga. Yes, ya need wurin na, in ba ka ba ya mishi difficult. To shi mapin John Dramani Mahama most likely da zai bi ya repeat wannan electoral victory shine mapin da wato shi wanga ya bi, a Atta Mills ya bi nan. Domin ka duba difference in mapin Atta Mills da na JJ Rawlings da kuma na Mahama da na JJ Rawlings, both JJ Rawlings 92 and 96 ya ci wannan region ga da kuke kallon ga, ya ci wurin nan both times. Amma gashi nan muka zo both times kuma da Atta Mills, John Mahama suka run kuma sun lose wannan two regions nan, sun lose wurin nan, amma shi suka win election nan yet again, even though sun lose wannan region nan. Me yasa? Sun build wani abu nan ganga da Rawlings kuma ya fail to do in 92. Mu duba nan ganga 92, a little light in the Upper East and West, amma kun ga nasu sun ci very good amount of vote wurin nan. A Atta Mills ya ƙoƙari ne ya fi abin da Rawlings ya yi in 92. Haka nan kuma in 2012 John wato Mahama kuma ya ƙoƙari wurin nan, ya fi abin da Rawlings ya yi. Amma in 96 Rawlings ya yi build a wannan area nan kuma ya fi abin da su suka yi wurin na Upper East and West. Amma again shi ta northern area nan kuma Rawlings, wanga kuma Atta Mills ya perform shi ta wannan wurin da. Shi yasa trade off ne, trade off. Amma bottom line, Mapin da John wato Mahama ya bi, shi mapin guda gudan da John R. Mills kuma ya bi ya ci election na kenan. Isa if anything, John Mahama ya try ya rebuild wannan mapin ga with similar margins. In ba haka ba, ya mishi impossible to be a president of Ghana. Koko a'a, ya try ya je all the way back to 1992 and 96 ya build irin wanga mapin ga. To tun da Rawlings ya build these two maps da ya ci da shi election na NDC, ba su taba repeat irin wannan map kuma ba. Domin the only other time da NDC suka ci election presidential 1992 shine 2008 and 2012. To sun je different angle ni complete from abin da Rawlings yi. Shi yasa if anything, John Dramani Mahama first targeting shi ya try ya bi anyanga. In ya fail nan ga, ya try ya yi irin abin da ya Rawlings yi 92 and 96, amma again ya try, ya kamata ya samu bigger margins ya lose nan ganga, kaman yanda 2016, even though ya win, amma kun ga wurin nan ya yi a little bit wanga difficult for him, bai yi at resounding ba, ya improve wurin nan. Haka kuma Akufo-Addo, in shi kuma zai win election 2016, ga abin da yi, ya capture central regions nan duka, mid regions in Ghana, all the way to the south duka ya capture. Northern region na ya doke ba NDC, ce wai ku doki wurin nan, ya kama, ya compete wurin nau, ya compete sosai domin sun samu, shi da vice president sun samu good wato vote wurin nan. Actually mu duba figures nan, mu je mu duba wasu figures, ya so mu fahimci wani abu, mun shiga cikinsu da sauri-sauri. Mu duba 1992 figures nan. Ya so waɗanda kuke sauraron mu kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna kuma notification. Muna duban figures in 1992 election shi muke kallon ga. So in 1992 ga shi nan, Ashanti region ne the only region that NPP suka win in 1992, which is bad for them. Wani lokacin sun gan kaman karfinsu daga Ashanti region kawai ya yi kaɗan ya bari su zama leaders na ƙasar Ghana presidential. NPP sun learn wannan lesson 1992, domin all the other regions sun vote for Rawlings except Ashanti region, which is a little odd. Wato kuma Ashanti region kuma shi Rawlings kuma ya ƙoƙari ya samu 32.24%. Ya compete, ba territory shi bane sam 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 sam, amma ya compete wurin nan. In na ce ya compete, ya samu wato over half of the voting da NPP suka samu duka, shi ma samu half of wannan voting nan, which is very disturbing in kai NPP ne a 1992 na. To sun learn wannan lesson nan, ba su ji daɗi ba. A Brong Ahafo, Rawlings ya zo ci wurin nan duka r Western region. Only region NPP suka ci in 1992 shine wannan Ashanti region. Sannan kuma in muka zo kuma the next year, shekaran da ya biyo after 92 na, ina ce ya kamo 1996. 1996 kuma muka zo muka duba nan ganga, Rawlings shi repeat the same thing. Ashanti region, the only place the NPP suka win. Sauran duka Rawlings NDC sun share su. Sauran duka ba su yada ba, suna son su keep NPP daga Ashanti region nan kawai. Sun san suka keep su daga Ashanti region nan, ba kan da za su yi su ci presidency da. The Rawlings ya keep wannan pressure na again in 1996. Me yayi wurin nan? Wurin nan ya compete Ashanti region, unguwan da yake NPP sun fi ƙarfi ya fi ko'ina, ya compete ne ya doki 32.79%. Amma shi da ya zo hometown nashi, inda yake headquarters na MP, NDC da suka fi samun vote ba percentile, Volta region, duk abin da ya yi ma NPP wurin nan, shi ya doki almost 95%, shi bari NPP suka samu just 4.73%, a little below 5%. Shi sa Rawlings bai ba su shiga wurin ba sam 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 sam. To wannan lokacin duka NPP kuma suna learn lesson, don muka duba a 1992 suna da just 60% daga Ashanti Region, suka building shi up to 65% the following election, which is 1996. Ma me da suka building da sun karɓi voting nan wurin ƙananan parties da suka gudu nan. The Rawlings ya compete at the same time, ya karɓi close to the half shi nan kuma 32.79%, bai give up ba. To muka proceed kuma muka zo the next year, ya kawo mu, I believe, the year 2000. Boom! Wannan year 2000 ga shekaran da aka je round 2 nan kenan, shekaran da aka je second round between J.A. Kufuor da kuma John Mills. Ta John R. Mills ya zo second, ya come up short. J.A. Kufuor kuma ya samu 56.545%. Da wannan shekaran J.A. Kufuor ya zo with a different ball game. Ya decide kamar, "Hey, listen, we're not going to stay in the Ashanti Region alone. We're going to fight for vote." Ya take wannan decision na kamar ba su saura cikin Ashanti Region alone, sun fight for vote elsewhere, all the other regions NPP wasu shiga wurin nan. To bai yi magana kawai ba, ya deliver. Ya fara daga Ashanti Region, ya ce bari ya koma da su upper 80s, wato 80s nan, very exactly 80.25%. Ya shiga da su cikin 80s nan. Rawlings kuma da ya saura cikin 30s na, ya ce a yanzu ga shi bai yadda NDC su ta dominate Ashanti Region na Volta Region by close to 90 percent, sai shi ya saura cikin 60 70, a bai yadda wurin nan. Boom! Sai ya push wannan Ashanti Region na victory NPP year 2000. J. Kufuor ya kai shi 80.25%, ya sauko da NDC from 32% ya kawo su 19.75%. He meant business. Ba wasa ya zo yi ba. J. Kufuor meant business in the year 2000. Second round ya zo da zafi, ya je Brong Ahafo ya ƙwace hannun NDC, ya karɓi wurin nan commanding 56.05%. Ya beat NDC wurin nan by over wato close to 13 percentile point, which is big, which is big. Abin da ya yi musu wannan wurin kenan. Central Region kuma, duba abin da ya zo wurin nan, yana da 60.25%. NDC suka score less than 40%, suka samu 39.75%. Eastern Region ya zo musu the same thing, ya keep us in the 30s, shi ya shiga wato 63.62, almost 30 percentile point. Wato wurin nan tsunami ne ya faru daga Eastern Region nan. Wannan wurin Eastern Region da Central and Eastern Region ya cause NDC damage wurin nan. Shi John Kufuor ya hana su a cin wannan election. Don mu doke shi inda NDC lokacin sun ci Central da Eastern, the election could have been over. Na lokacin nan sun yi su deny J. Kufuor, amma in suka ci kuma ya kamata ka ci shi by good big margin, domin abin nan yana da system da yana da little different, a little odd, amma mun explain a little bit in a moment. To muka zo kuma the next election, J.A. Kufuor da shi John Atta Mills suka go again for another battle in the year 2004. To wannan shekara 2004 nan kuma Atta Mills yana try shi kuma ya fara aiki ya koma da NPP kasa daga ina? Ashanti Region na, sannan kuma ya maintain strong positions elsewhere. Me ya faru wurin nan? Sai ya ƙoƙari daga Ashanti Region ya komo da NPP back to the mid 70s. Ya zo da Kufuor from 80% ne kawo shi down to 74.11. Sai shi kuma Atta Mills ya move from 19% nan, boom, ya koma 24.56 daga Ashanti Region. Ya decide kamar ya fight wurin ne ya karɓi ina vote, ko da bai win wurin nan ya fight. To ya fight wurin ne ya improve na figures na wurin nan. Sa'annan kuma other places in da ya lose kuma, mu doke shi Brong Ahafo Region, Central Region da so, ya improve wurin nan duka. Margin da Kufuor ya samu wurin nan, to ya improve, amma da ya improve nan bai yi enough for him ba.
Bai enough ba, shi sa shi NDC suka lose Central and Eastern regions a wannan lokacin na. Greater Accra Region very tight, amma NPP suka ƙwace. Northern Region, NDC sun win as usual, amma again wannan Northern Region, kafin NDC su win wuraren nan, yana make up for differences nan, ya kamata suna dominate wurin nan kamar da suke yin daga Volta Region, which is not likely, domin yanzu ga political na politically abin yayi a little mixed up. In ka duba yadda ake set up ticketing nan, a doko wani ya fito na dibi yana kawo wani ya sa, in ka kuma ka zo da the same thing, kun raba voting nan, kun raba voting nan. To amma nan ganga wurin na NDC sun maintain wurin na since 1992, suna deliver wurin na, ma NPP kuma suna ƙoƙari, suna hawa, suna zuwa, suna zuwa. To suka zo suka mai da wurin nan, suka kawo NDC cikin 70%, mid 70s, kamar da NDC suka yi musu, suka yi ma NPP daga Ashanti Region. Then problem ya zo ma NDC kenan, domin dominance da leverage da suke samu daga Volta Region, in aka neutralizing su, ya kamata su build up a wani wuri daban ka koko su accept the fact kaman su bin duka sun stay cikin mid 70s strongholds su na Ashanti da kuma Volta Region. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. A yanzu mu duba da the next election da aka yi a wayan ga bayan Allah guda bin ga boom sun kawo mu the year 2008. 2008, an kuka duba wannan hoto, kun ga kaman John Atta Mills dariyan shi na yayi bright, domin ya defeat NPP, ya defeat su wannan shekarar nan. Da ya defeat su, ya improve daga Volta, ya keep NPP daga wurin wato mid 70 da 74 72 percent, ya keep su wurin nan. Amma ba wurin nan ne ya bashi abin victory ba. Mu duba nan, Brong Ahafo ya ƙwace, Central ya ƙwace, nan ganga kuma da aka beating shi wani one time, NPP suka win close to wato 30, was it 30? Mun nuna da zun. Amma ku duba yanzu ga yanda ya zo ya ba su abin, ya cut shi from wannan 30 nan to wato around 11. Big, big gain for NDC, even though sun lose Eastern, amma ya keep shi close, ya karɓi Brong Ahafo da kuma Central. To wannan wuraren nan kuma ya zo Northern Region nan kuma ya moving shi from 54 percent ko 57, ya kawo shi all the way to 61.6 1%, which is a big deal, good improvement. Amma Upper East and West shi ya perform kuma very well wurin nan. Ya zo Volta Region, wannan da NDC suka fi samun the highest percentage wato margin, suka dominate wurin nan kuma yadda suka saba, 86.06% ya wani wurin da NPP suka samu 13.94, rounded up 14%. Amma Western Region NDC ya ƙwace, suka bari NPP suka win just two regions, Eastern Region and Ashanti Region. Those two places in kawai ne John Atta Mills bai ci ba, sauran wuraren duka ya ci. To abin da shi Atta Mills ya yi ma Nana Akufo-Addo daga wannan election 2008 kenan, second round da ya defeating shi. To muka je again, mutuna nan Ashanti Region, Eastern Region, wurin ne kawai Akufo-Addo ya ci, sauran duka a John Atta Mills ya defeating shi. Mu je mu duba the next election, ya kawo mu wannan year na 2012. Kafin mu ci gaba, mu duba the only region da Akufo-Addo ya ci. The only region da Akufo-Addo ya ci, Ashanti Region, Eastern Region. The same anyan da Atta Mills ya bi, wurin nan John Dramani Mahama ya bi ya ci election nan. Ya bar ma Akufo-Addo Ashanti Region, ya bar mishi Eastern Region. Sauran duka ya ƙwace, John Mahama ya ci. Wasu wurare ma ya improve figures nan. Ya improve figures nan ganga. Ya yi ƙoƙari. Northern Region ne kawai drop a couple of points from the previous election. Wurin kawai drop. Yeah, wurin kawai drop, amma sauran wuraren nan duka ya perform Very well. Ya yi ƙoƙari, at least based on wato gashi nan dai muna kallon figures da. To wannan kun gan abin da ya sa muka nuna muku da zu cewa ya bi the same map da Atta Mills ya bi ya ci election da shi, presidential election, wurin daidai John Dramani Mahama ya bi. Shi yasa bai da ban mamaki in muka koma muka duba kan wato map nan, za mu gan kuma abin nan kuma a bar mu ga map nan kuma again. Boom, mun ga map nan yanzu ya appear muna very well. Muka duba nan, gashi nan da year 2008, the year 2012, John Atta Mills, John Dramani Mahama, twin, identical map. Eastern Region, gashi nan wuraren da suka lose, identical. Shi yasa sun nan wato inda John Dramani Mahama ya repeat the same identical path da ya yi 2012 by copying from this gentleman, then ya go back to the presidency, ko ya je ya repeat irin wanga guda biyun ga, domin bai so ya te 2000 ko 2004 ya tafi wannan wuraren nan ba good map wani for NDC. Both election years NDC sun lose. The only victories shine 92, 96, 2008, 2012. Akwai wasu abubuwan da yake a John Dramani Mahama za mu yi mu duba mu ce kaman gobe in aka je wannan election nan ya bukace wannan abin, kuma Nana Akufo-Addo shi kuma ya bukaci nashi. Shi ne muka duba Nana Akufo-Addo, on average daga nan Ashanti Region ga yana need wannan wurin da yake ya dominate last time da ya ci election da, yana need da koma wurin nan wurare ta wuraren 75% nan. Yana need da koma ta wannan wurin nan. Ya koma ta wuraren mid 70s, put it that way, mid 70s, yana da very good chance ya samu wani leading da yake ya helping shi elsewhere. Amma in ya ci wannan wuraren nan kuma ya lose wayan ga wuraren da yake ya ci Central, Eastern, Western Region area nan, ya ba shi problems, ya ba shi problem. Shi yasa yana need a boost wurin Ashanti Region. Ni na putin shi kamar yana need ya kamo kamar wuraren 76% a koko 76.78% ta wannan wuraren nan. A wato da na Akufo ya samu wurin nan, to ya ba shi peace of mind ya proceed elsewhere. Amma in ya fado ta wato low 70s wurin nan ya point wani disturbing, wato ya sound wani disturbing alarm for him in ya fado wurin da, don kowane lokacin da suka fado ta wannan territory duka suna lose election, yana affecting elsewhere, abin na spread. Shi yasa in ya fado ta wannan ɓangaren nan bai jin daɗi. Ya average na ya kamata ya kai shi wuraren 76% nan just to be safe. Sa'an nan kuma muka zo ta Brong Ahafo Region, wannan wuraren kuma da na inda yana son kuma ya samu comfort wurin nan kuma yanzu kuma yana need ya samu ta wuraren 54%, 53.93% to 54%. In ya capture wannan ina vote nan plus wannan 76 percent ko mid 70s nan ya kama wurin nan, then yana look forward to a very wato ya ko ya za ce ya yana look forward to a victory in yayi wannan abin. Na bai kare aikin shi na wurin nan, ya kamata ya sauko. Kuma a na ga muku abin da ya sa percentile victory nan yake kuma ya deceive ka some places, some places kuma bai deceive ka. Aka kuma ya zo ta wuraren wato other regions, central regions da sauransu, wannan wuraren kuma na expect ko historically data na ya expecting shi ya land around 61% wurin nan. Yana buƙata ba wannan wurin nan, in ya land wurin nan, then wurin kuma bai letting shi off NDC su ƙwace. Domin in muka duba abin da ya sa za ku ga wannan abin, anyway, wanda yake kun follow mutum farko kun understand abin da wanda ka follow within the last couple of minutes, ka real lesson from A to Z, ka gane point ga da kyau. Sai sa wannan wuraren nan ya buƙaci kaman wannan kiran shi 61 to 62% wurin nan, 61 point wato.
6-7%. Wannan level nan ya aje shi inda yake kowane lokacin suka ka wurin nan suna win election nan. To wannan wurin kuma ya put shi wurin nan in a very comfortable situation, domin with 24 hours to go, baka so ka je kana lose wani wuri kuma kana yawo kana neman vote wuraren da yake baka da ƙarfi wurin nan. You don't want that. Inda yake baka da ƙarfi, baka son ka tafi wurin nan ya zama maka in election ya kusa ya kare, shi ya zama maka wurin nan zaka tafi wai kana neman vote. Ka ji ma kanka wuya, bai yi maka easy. Kana zuwa ne inda yake ka saba kana samun vote. Yasa Western Region ya buƙaci wurin nan kuma land ta wannan adadin nan, kamar da muka gaya muku, inda suka win duka NPP suna win wannan wurin da Western Region. Kufuor ya samu the biggest margin in 2000 wannan wurin da, amma kowane lokacin da suka win wurin kuma yana tally up for them to win the general election. Yasa wannan wurin nan sun buƙaci 56.81% wurin da margin da yake ya ba su wannan comfort. In suka deliver wannan wuraren nan da wannan figures nan, sun put wato shi John Mills, John Dramani Mahama a cikin wannan situation da shi kuma ya kamata ya tafi elsewhere je na neman vote. Ta John Dramani Mahama kuma shi yana neman minimal wato vote da zai samu daga Ashanti Region da wasu wurare kamar Eastern Region da wanga suke yawan ƙoƙarin ya need wurin na ya compete. Banda Rawlings da ya ci 92 and 96, NDC ba su yawan cin Eastern Region na. Ga map na wurin na, ga Eastern Region. Kun gani, ko sun lose election na, suna cin wannan wurin na apart from 92 and 96. To wurin nan John Dramani Mahama ya kamata ya ƙoƙari ya change wannan game na wurin nan, domin in ya change wannan Eastern Region, outside Ashanti Region na, NPP ba su da wani wurin da yake yana da ƙarfi historically for them. Ba su da inda za su make up irin wannan losses nan, domin sauran nan wuraren nan duka nan dai suna swing heavily both ways. So isa wannan mun samu mun fahimci wannan kan map nan. Yanzu ga election daga Ghana, akwai wani lokacin da yake yana da very different in a way, very simple process ne election Ghana, ko mu ce na Africa, yana da very simple. In na ce yana da very simple, abin da yasa nake faɗa haka ne shine me? Shine in ka duba abin nan, kana need majority ne vote, the highest, wato 50% plus one vote ka zama president. Sai sa these two candidates abin da suke buƙata kenan, 50% plus one su zama president. Amma wani percentile da zaka samu heavily wani wurin nan be yana da sound, yana da wani false message bayan shi. Kamar misali, ka je ka samu, in ka samu 50% vote daga mu doke shi Greater Accra Region, ya fi more valuable in they turn out na equal, ya fi nauyi, ya fi wannan 50% vote da za ka samu daga wato Northern Region. Shi yasa in ka ba candidate option ya doki 50% vote daga Northern Region based on equal electorate, ko ka doki 50% vote daga Greater Accra Region, ya gude je Greater Accra, domin vote in Greater Accra ya fi na Northern Region nan yawa. Shi yasa wannan percentile na zaka ci shi wuraren nan ya kamata ya reflect kuma da figures nan, ba percentile kawai ba. Zan ba da wani misali yanzu nan. Kamar example, in za ka doko wani takarda aka ce kamar Muhammad ya samu 50%, aka ce a mu doke shi kuma kaman Ali ya samu shi kuma 50%, aka zuba kuma gawa kuma kaman Alima ita kuma ta samu 50%, aka kawo kuma aka ce maka kaman Mubarak shi kuma ya samu 50%. Sai ka ce wow. In kai ba ka san math da kyau ba, sai ka ce hey, dukansu sun play draw kenan, sun play draw kenan according to kai, domin ka gan 50%, 50, 50%, 50%. Ba haka nan ba ne.
Ba draw suka play ba, ba percentile, yes, amma by figures ya zama deceiving. Sai ka neme ka gane 50% of what? 50% na me? To nan sha za ga maka kamar Muhammad da ya samu 50% nan, mutane wato 100 ne, ya samu 50 votes, ya samu 50% nan. Amma da aka zo aka ce maka Ali, sha aka ce maka Ali ya samu 50%, amma mutane hudu ne, shi ya karbi 2 votes. To nan ka gan kamar by figures sun samu 2 and 4, ba the same tally ban suka samu 2 and 4. Amma ka zo percentile wise, ka aje su 50% of each total, ya samu 2 out of 4, 50% cikin wannan bracketing. Wanga kuma ya samu 50 out of 100, 50% cikin wannan bracketing nan. Shi yasa wannan percentile nan bai da nauyi kamar else, wato sauran wurare. Yasa election Ghana very simple and very easy. Ka je ka samu 50% plus 1, amma ka make sure kamar percentile nan vote kake samu, domin ba wani wato regional reward individual da za a baka winning each region. No, dukan shi ana tally ne nationally ya baka final wato verdict da kake nema ko mandate result na 50 plus 1. Ba kaman cikin kasar mu United States, wanda yake yana da very technical, domin kowane state, kowane jihar akwai individual reward da yake kana karba, ka zo ka put su together collectively ka ci election da shi. Shi yasa wannan update on Kibla FM, muna hope kaman ya kare explain muna certain things, kuma muna wish each candidate well. Muna fata kuma wanda za su je su vote, su yi shi kuma in a very peaceful manner, and sun kare kuma su koma gidansu, kuma the best candidate, may that person win. Good luck to John Dramani Mahama and good luck to Nana Akufo-Addo. Bin dukansu fine gentlemen ne. Muna hope su put Ghana first, su put Africa first, sannan kuma support sannan kuma su abide by the law. Until our next presentation, sunana Fuad Umar. Ku log on kan website mu na Kibla FM, shine www.kiblafm.com. Kan wannan site na akwai shirye-shirye mu kala-kala. In mutum ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, in ka log on kan wannan site na, za ka same su. Sannan kuma YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe wannan YouTube channel na, ya ba ku wannan alert in kun danna notification. Bayan kun subscribe, ku danna notification, ya ba ku wannan alert na. Until our next presentation, sunana Fuad Umar, ina ce ma dukanku peace.